Labarina, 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 Labarina. Labarina, Labarina.
Ba wanda ya isa ya hana ki kuka a yau, amma fa ki sani, kuka ba maganin matsalan ki ba ne. Ya kamata ki tattara hankalinki waje guda domin mu san abin da ya dace. Domin kuwa shi Mahmud din yana can ba kuka yake yi ba.
Ko me yake faruwa ne?
Wallahi Umma, wannan yaron tsinanne ne. Wannan yaron Mahmud dan haram ne, ba zai taɓa gamawa da duniya lafiya ba.
Mahmud ɗin?
Yar masu kuɗi ya bi, yanzu kuma da ita yake soyayya.
Yanzu duk gwagwarmayar da ta yi a kansa, sakayyar da zai mata kenan?
Wallahi kin gani Umma, me za a yi da wani namijin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ashe yaron nan dama ba zai riƙe alkawari ba? Duk irin faɗi tashin da yarinyar nan ta yi a kansa.
Ai namiji ba ɗan goyo ba ne, ba a sakankancewa da shi. Shi yasa nake ta gaya wa Sumayya ta daina zura jiki da yawa. Domin kuwa duk macen da ta sake ta shiga rumfan namiji, wata ran za ta samu ta wayi gari ta ga ya tufke shi.
Na daɗe da sanin haka. Ai na ɗauka wannan halayya ce ta mutanen da. Amma wannan yaro ya kai matuƙa wajen rashin mutunci.
Ai wallahi ko Umma, yanda ya sa ta kuka, shi ma sai yayi kuka in Allah ya yarda.
Insha Allahu. Insha Allahu sai ya tsinci kanshi a cikin nadamar abin da ya aikata.
Ku daina don Allah. Don Allah ku bari, ku daina masa fatan tsiya. Al'amarin mu bai kama lalacewa ba.
Kar ki yaudari kanki Sumayya. Kar ki mai da kanki sakarya. Mutumin nan fa kawai ya riga ya yaudare ki.
Kuka sani ko ita yake yaudara? Har yanzu fa ba mu yi magana da shi ba.
Wani damun magana kike nema mu yi da shi? Da kunnen mu fa muka ji abin da yake gaya wancan fa. Ya ce mata ita kaɗai ce budurwan shi, bai da wata budurwa bayan ita. Me za ki yi da mayaudari, maƙaryaci, wanda ya riga ya ɗauki soyayyanki ya watsar da ita? Haba Sumayya.
Ko asiri ya miki ne Sumayya? A wancan lokacin da kika dawo gida fa, zuwa kika kwanta a gaban mu fa kina kuka kina kare shi.
Ba wani asiri da ya mata Umma. Kawai dai tana da matsala ne. Na daɗe ina gaya mata ba haka ake son mutum ba. Duk laifin da Mahmud ya yi, idan ina ankarar da ita, sai ta yi ta karewa, ba za ta taɓa yadda ba. Wannan karan Sumayya, dole ki yadda da wannan babban laifin nasa, kuma dole ki bar shi. Kina da masu son ki, wayanda suka fi shi, ko ma babu Allah zai iya baki a gaba. Duk yanda kike son Mahmud Sumayya, ba zai yiwu ya bar ki ke ki ci gaba da riƙonsa ba.
Ya zama dole ta bar shi, ko da kuwa shine akan maza.
Ai abokina, ka zama mai tsada.
Mai tsada kuma sai ka ce wanda yake kasuwa?
To waye isa ya kasa ka? Wace kasuwar ce za ta kasa ka? Waye isa ya sai abin da yake hannun Laila? Abin da nake nufi fa a nan shine ka gama zama mai kuɗi.
Ta yaya kuma?
Ai da ka auri Laila, kai da talauci kuma kun yi bai bai. Kai ba ma kai ba, ƴan uwa da abokan arziki na kama kun yi bai bai da talauci.
Kai Excellency.
Wallahi kana wasa kenan? Ai matuƙar na tabbatar matuƙar ka auri Laila, to sai kamfanin da kake so za a baka a cikin kamfanin babanta. Za a baka ka zama manaja. Kaga ba ma batun wai kai kai arziki ba, ka ma isa ka azurta wani. Gida ku dama ka dinga yawo kenan a cikin sa. Ka dinga bata. A hankali hankali sai ka saba. Mota dama ga sanan kamar gonaki. Sai wadda kake so za ka hawo alaji.
Allah Excellency.
Ai ka aure Laila yafi maka tsaya takara a zaɓe ka. Domin idan aka zaɓe ka, mafi yawancin kuɗin da zaka samu na sata ne. Kafin da tenuwa ta ƙare, kafin ka sauka ka maimaita shekarun da ka yi akan mulki, sai ka ji ana magana abubuwa.
Sai ka koma gidan jiya. Sai ka ji ana cewa ta kace me ta kace me.
Excellency, kada fa ka sa in fara jin ciwon na haye.
Ai ba ma haihuwa ba. Abokina ka tsallake. Sai dai kawai mai addu'ar Allah ya kai mu.
Amin.
Kai ni ba ma fa wannan ba. Ai daga yanzu na fara alhajin Allah.
Excellency.
Alhajin Allah.
Excellency.
Ga ka can asaba.
Waya ne?
Ah.
Wai nan ka zo ka ɗan lafiya ne?
To ai ka san in da yamma ta in ba nan ka zo ka ɗan sha iska ba.
To ya ƙarfin jikin kuma?
To jiki kuma alhamdulillah, yanzu ai lokacin jin jikin Presdo ne.
Me za ka yi masa?
A'a, ba ni zan masa, hukuma ce ta, domin ya riga ya je hannunta kuma zai sha matsi.
Wa ya gaya maka?
Rukayya.
Kai, anya gaske ne kuwa? Prezo fa ya sha aikata irin waɗannan manyan laifukan yana cin balis ba.
Ko ma me yake aikata yanzu komai nasa ya zo ƙarshe, domin ya riga ya ji hannun da bai ƙara fita ba.
Allah!
Insha Allah ina gaya wannan magana, goma zan shiga makaranta.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi sosai saboda wallahi yau na shiga makaranta gaba ɗaya tsorace nake.
Me kai ka?
Wallahi Laila ce ta kira ni a waya, wai kullum bana shiga makaranta, kullum sai dai in ce mata ina gida. Shine ta ce bara ta zo ta ɗauke ni, ta zo ta ɗauke ni muka shiga makaranta. Amma wallahi har muka shiga muka fito a tsorace nake.
Mahmud kenan. Wato yanzu kai gaba ɗaya kwata-kwata yanzu ka koma hannun Laila. Ni wallahi abin mamaki yake bani.
Kaga miliyan 5 fa ta isa ta ba kowa mamaki.
Kana nufin ka ce min yanzu kuɗi sun fi komai daraja a gunka?
Ba kuɗin ba ne, abin da zan yi da kuɗin ne. Kai kan ka sani da daɗewa ina da abubuwa da yawa da nake son in faɗa wa duniya, amma na kasa saboda ban da hanyar da zan samu miliyan 5 in gyara makogwaro na. Amma yanzu fa.
Ni abin da na kasa fahimta shine idan ka karɓi kuɗin nan a gurin Laila za ka watsa da ita ne koma soyayya ka ga Sumayya, ko ya abin yake?
Watsar fa da Laila ba zai yi ba. Saboda ko kai ba yacce za a yi ka samu macen da za ta iya baka naira miliyan 5 ka watsar da ita. Kawai dai abin da na shirya shine zan yi soyayya da Laila a ɓangare ɗaya, a ɗaya ɓangare kuma in soyayya da Sumayya.
Har zuwa wani lokaci?
Har zuwa lokacin da na fahimci cewar wace ce ta cancanta ta zama matata.
Mahmud, kana fa rayuwa a cikin mafarki.
Ban gane ba.
Sumayya ta san soyayya ku da Laila.
Wa ya gaya maka?
Rukayya ce take gaya min cewa lokacin ma da Sumayya ta ji faɗuwa ta sai ita mai ita gida sanar ta da makaranta.
Ki talaka bari.
Kai ma ka san abin da zai faru kenan in ta si.
Amma to wa ya gaya musu bayan na san da cewa ba wani mutum tsakanina da su wanda zai san wannan abubuwan da suke faruwa?
Allah yana kusanci da su, shi tona maka asiri ya kai su kusa da inda za su ji. Wallahi Mahmud, mamaki abin yake ba. Har kake faɗa cewa wai kai baka taɓa soyayya da kowace ba sai Laila. Kai wannan ba babban abin kunya ba ne?
Miliyan 5 ta isa ta sa kowane irin mutum ya abin kunya. Kuma fa so mun taɓa ne fa ta faɗa fa. So mun taɓa ne ta bani, Allah ne kaɗai ya san yawan kuɗaɗen da za ta bani. Idan dai baka taya ni murnar samun sa'a ba, bai kamata ka taya ni kushe Laila ba.
Mahmud, idan fa kuɗi su ne mai fifiko a cikin al'umma, da tuni su mai ta sa kuka. Ka manta lokacin da kake kukan ta guje ka ta ɗauki mai kuɗi, sannan kai yanzu aka guje ta ka ɗauki mai kuɗi.
Ba su kai yawan wannan kuɗin ba, da sun kai yawan wannan kuɗin wallahi da wata magana ɗake ba wannan ba.
Wallahi ko nawa ne ba zai sai Sumayya ba. Na tabbata tana son ka tsakaninta da Allah.
Ni fa ban ce ba na son Sumayya ba. Kawai dai abin da na sani da duk wacce Allah ya sa ta zama matata a cikin su, falillahi alhamdu.
Can banza.
Rayuwa cike take da jarrabawa. Ke wannan ita ce taki. Amma ki gode wa Allah. Kin rabu da abin da tun kafin ku rabu kin samu madadinsa. Wasu kuma a lokacin jarrabawarsu sukan rabu da abin da ba za su taɓa mai da shi ba har abada. Mahmud ya bar ki. Kar ki ƙaryata haka. Ke ma ki bar shi. Idan ba haka ba kuma za ki lalata rayuwarki. Kin ga kuma ni ba zan zuba miki ido a haka ba.
Umma, akwai abu a ƙasa. Mahmud ba zai taɓa bari na haka kawai ba.
Abin da yake ƙasa shine wayo da ya fi ki. Kin ƙi ɗan mai kuɗi saboda shi. Amma shi ya bar ki saboda 'yar mai kuɗi.
Umma, amma ke kanki kin tabbatar min yana sona. Kuma ke kanki kin faɗa a wancan lokacin da mahaifiyarsa ta zo tana wannan barazana.
Ko yanzu ba na musun haka, a da ya so ki. To amma maganar yanzu ake yi. Yanzu ya bar ki domin ya ɗauki wata, ke kuma ya bar ki. Don haka kin ga ya zama dole ki ajiye shi a gefe.
Ba zan iya ba Umma. Wallahi ba zan iya ba.
Ya zama dole ki iya. Domin lokacin zuwan mahaifiyarsa duk abin da ya faru bai sa na hana ki sauraron Mahmud ba. Na goyi da bayanki Amma a wannan karan ba zan taɓa goyuwa da bayan ki ba. Ya zama lallai ki rabu da wanda ya rabu da ki. Duk yadda abin zai miki zafi, a hankali zai lafa, zai zama tarihi tamfar ba ku taɓa haɗuwa ba. Don haka ina so daga yau ki sa a ranki cewa kin bar shi har abada.
Wallahi Umma, ba zan iya ba.
Kin ga mu yi sauri mu shiga, saura minti 5 a shiga lecture.
Ki je kawai, zan biyo ki.
Ban gane zaki biyo ni ba, me kike nufi?
Ina so zan je nemi Mahmud, akwai magana da nake so na yi da shi.
Sumayya, wai me yake damun ki ne? Ki nemi Mahmud ki ce masa me?
Kawai ki je, zan same ki.
Sumayya, ya kamata a ce ki dinga saita kanki.
Wai ke me haka ne dan Allah? Ki rabu da ni mana. Ke komai ne wai ke kin sani? Komai kin sani? Ya za a ina tare da mutum na wasu lokuta wata kawai ta zo tashi guda ta ce za ta ƙwace shi, kuma kina kallo baki komai ba, baki taya ni kwato abina ba.
Kin yi kuskure Sumayya. Laila ba san ƙwace Mahmud take a hannunki ba, ta ma riga ta ƙwace shi, Mahmud ya barki.
Mu je ma akan Mahmud ya bani, shikenan ba zan gan shi ba, sai na gan shi ko da bakar magana ce in gaya mishi.
Sumayya, kada ki manta mun shigo makarantar nan ne domin mu ɗauki lecture. Duk abin da zaki ki yi haƙuri mu je, in mun ɗauki lecture ɗin in mun fito sai ki zo ki wani abu na daban.
Ke, kin ga ko da na shiga lectures ɗin nan babu abin da zan gane. Ke bari ma ki ji, ni ba lectures na zo yau ba, na zo ne musamman dan in ga Mahmud.
Yau birthday na ne, amma saboda babu wanda ya damu da ni, babu gift, ba fati.
Hey, kai Excellency, da gaske kake?
Ga wani abin takaicin. Na faɗi magana an ƙareta ni.
A'a, ai ba ƙaryata ka ne ba, kawai ina son yi confirming ne da gaske kake.
Idan mutum ya faɗi magana, aka sake tambayarsa don a tabbatar.
Eh.
Abin da ake nufi kawai yayi ƙarya, ya rantse sai a yarda da shi.
A'a, Your Excellency na, amma gaskiya babban yarinya abin da ke faɗa ba ki kyauta min ba.
Kinga, ba ta sha kurminta. Ai tana biya. Kuma shirin wasa. Yaushe ne kai ba da ina ka?
In gift zaka bani ba ni yanzu.
A'a. Ina so wani dan fara tattara wanda za a kawo ne.
Ka ce zalama zaka nuna kenan.
Excellency din mai magana a ce zalama jama'a.
Wa yau san ina fama. Kin san ina fama, ya zan iya ni iya zai Musa.
Wai ina Tali ne wai?
Ya. Tali wallahi an mata rashi, mahaifiyarta ta rasu ta tafi ƙauyensu.
Ya kai, gaskiya an mata babbar rashi mahaifiya.
Wallahi kuwa mahaifiya ba daɗin ji.
Kai, Allah ya ji kanta.
Amin. Ina Salma ne? Salma nake tambaya.
Wace Salma kuma?
Salman akwai wata ne?
Rabu da shi kawai, shagiyancin shi ne ya tashi.
To, ni dai lokaci na ya kare. Zan tafi lecture.
Kaga, ai da kai zaman ka sai in yi maka talau.
A kun ji ka, kai Excellency me ka sani a love? Kai fa zero ne fa.
Ai zero shine gacin kowace lamba. Yanzu idan ka ɗauki ɗaya, kana ƙara mata zero, 10. 10 ga wani zero, 100, 100 ga zero, 1000. Kin ga ashe kowace lamba zero yana gaba da ita, don haka ki kiyaye zero.
Let me take my leave. Sai na dawo.
To sai ka
Thank you.
Okay.
Ya?
Normal wallahi abubuwa.
Wallahi alhamdulillah, kin samu mana wani labari ne?
Wani labari? Bacin an samu muku labarin ma ba wani yarda kuke da shi ba.
Mima kenan. Ai kin san ni ina yadda. Dan Allah ki faɗa min wani labari kika samu mana akan su Laila.
Me bani labarin ai bata nan. Mahaifiyarta ce ta rasu ta tafi ƙauye.
Ayya, to Allah ya ji kanta.
Amma ai can na gano mutuniyar ki ta yi tagumi, abin duniya ya dame ta.
A ina?
A can ne, ni bara.
Dole fa sai kin saki wannan kukan mun kama wani abu, saboda kukan nan ba abin da zai amfane mu da shi.
Na sani.
To yanzu me kike yi a nan? Ke baki shiga lecture din ba kuma baki ga Mahmud din ba.
Na gan shi, jira nake fito daga lectures.
Shi ya fifita lecture shi akan ki a lokacin da ke kuma kika fifita shi akan lecture? Hello Umar. Eh, mun fito. Kana ina? Ok, to ga mu nan zuwa. Mu je cafeteria mu samu Umar.
A'a, zan jira Mahmud a nan.
Mu je can din sai ya kira mana Mahmud din sai ya zo mu zauna mu yi magana. Mu je. Wani irin mara mutunci ne Mahmud? Wani irin jajircewa ne Sumayya bata yi akan shi ba? Wani irin halacci ne bata yi masa ba? Amma ya rasa da abin da zai saka mata sai da haka.
Ni kaina ne masa irin waɗannan tambayoyin koma duka, amma amsar da ya bani bata gamsar da ni ba.
Ya faɗa maka ya daina sona ne?
Bai ce min ya daina son ki ba, har yanzu yana son ki. Sai dai ita ma Laila yana son ta. Ya kuma gaya min cewa kawai waje Allah ya kaddara a cikin ku ita zai aura.
Abin da ya faɗa maka kenan, amma kai me ka fahimta akai? Saboda Mahmud maƙaryaci ne fa, a gaban mu yayi wani babban ƙarya akan kunnen mu mun ji.
Abin da na fahimta a nan, kamar yadda ya ce na san su duka, gaskiya ya fi son Laila, ita zai aura. Na yi ƙoƙarin faɗa masa gaskiyar al'amari, ya dawo kan muhimmancin alƙawarin da ya ɗauka a baya, amma maganganu na ba su samu isa gare shi ba.
Ai ba zai ji ka ba, saboda an riga an saye shi da kuɗi. An ba mu labarin Lela da kuma irin kuɗin mahaifinta da irin taimakon da take yi a makarantar nan. Tana son Mahmud, babu abin da ba za ta iya yi ba saboda shi. Allah dai ya wadaran soyayyar da za ta lalace saboda kwaɗayi.
Sumayya, wasu lokuta abokin yakan tsaya a bayan abokinsa ko me yayi. Ni ma watakila ya kamata in tsaya a bayan Mahmud, in daddanne laifin da ya nuna miki yana tare da ki, ko in ce miki ke ki so akan wacan, ko nuna gaba ɗaya ma ban san abin da ke cikin ransa ba. Amma sai na zaɓi bayan gaskiya saboda ke. Na san yadda kike son Mahmud, na san yadda ke ƙwallafa ranki a kansa, na san 100% kina son Mahmud ne tsakaninki da Allah. Duk da na san ina faɗa miki gaskiya al'amari, amma ba jin daɗin sai ke ba. To gara ki ji rashin jin daɗin a yanzu don ki san hanyar da za ki magance abin. Amma magana ta dan Allah, hankalin Mahmud ya koma kan Laila. Na san kina jin zafi a cikin ranki. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ni ne da kai na sauke nauyin zamantakewa. Saboda ko da wata ran ba za ki zargin an ɓoye miki gaskiya ba.
Amma kana tunanin zan iya ƙwato shi ya dawo gare ni?
Abin da Laila ta amfani da shi ta ƙwace Muhammad da gare ki, ba ki da shi. Kuɗi. Na tabbata da abin da ta ji hankalinsa kenan. Domin idan babu kuɗi ko kusa ita ba za shi ba. Yanzu ya koma gare ta. Na san dole akwai wasu abubuwan da za su ƙara narkar da shi a gurinta. Duk da ita ma tana dukkan wani abu da ƴa mace za ta ji ya kamata ta ji da kanta. Sumayya, da zan baki shawara zan ce ki rabu da Mahmud, ki koma ki riƙe Lukman, domin shine babu wata ƴa mace da za ta zo ta amfani da kuɗi ta ƙwace shi daga gare ki. Zai sauke tsakani da Allah. Ki kalli yadda ya karɓe ki daga hannun Farazdu, abin ba ƙaramin sa tunani ba. Sumayya, babu wani ɗa namiji da zai tsaya yi faɗi tashi akan macen da ta watsa masa ƙasa a ido.
Gaskiya ba zan iya rayuwa babu Mahmud ba.
Za ki iya. Domin kin ɓata shekaru da dama ba tare da shi ba. Abin da kawai ake da buƙata shine ki gaya wa kanki cewar za ki iya.
Umar, kai abokin Mahmud ne. Kuma ka san cewa Ina son shi tsakani da Allah. Amma me yasa kake ce min in rabu da shi? Me yasa kake bani shawarar in rabu da shi? Me yasa ba za ka yi iya abin da za ka yi ba don ganin cewa abokinka ya auri wacce take son shi tsakani da Allah?
Na lura cewar Mahmud ya yi nisan da ba zai ji kira ba a cikin al'amuran Laila. Na faɗa masa gaskiya, na faɗa miki gaskiya, na kuma sake gaya miki gaskiya. Idan har kika tsaya bin Mahmud, za ki ɓata lokacinki ne kawai.
Zan iya ɓata duk wani lokaci na rayuwata don in ga ya dawo gare ni.
Kada a ga laifi na ni soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance, wasu ma zato suke yi na zauce.
Sumayya. Sumayya.
Wallahi ba ƙaramin tausayi ta bani ba. Tana son sa fiye da kima, tana son sa fiye da yadda Laila take son Madina. Amma kina ganin ban yi daidai ba dan na faɗa mata gaskiya?
Kai daidai mana, kai daidai da ka faɗa mata, duk da dai ita bata shirya jin haka ba. Ni babban abin da yake yi min ciwo shine ta yadda aka sayi Mahmud da kuɗi ya ƙyale ta, ya manta da ta yi watsi da 'ya'yan masu kuɗi saboda shi.
Wallahi babu abin da ban faɗa masa ba. Abin da yasa na bashi daga ƙarshe kawai na lura cewa in na matsa zai ga cewa kamar baƙin ciki nake masa. Duk da ya sha gaya min cewa dole a yi masa uzuri akan soyayyarsa da Laila, saboda abin da take ɗauka take bashi. A tsawon zamana da Mahmud, barin su mai da yi shine abin da ya ban haushi da shi. Kasancewar ba zan iya dawo da shi gare ta ba, shine abu mafi girman takaici a zamana da shi. Wallahi, wallahi, wallahi da ni ne uwan Mahmud ko uban Mahmud, wallahi sai na tsine masa ko ya bar Laila.
Wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba, matsala ta soyayya ban shirya ba, kama da hali ban somo ba, wannan kaɗan ne daga labarina. Labarina, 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 kada a ga laifi na ni soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance, wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na nace, wannan labarin soyayya ne.
Burburan da aka yi ne. Ba ta kanki lokaci yake ba cin assignment ɗin nan zaki ba. Da ke nake? Zai Musa, ki gafara ka ta goga mai talauci. In an ba ta ɓoyewa take ko ba shi da take siya a cuci maza ne.
Gaskiya ni na gaji da ganin mijina yana yawo akan mashin. Ya kamata mu je gobe in siya maka mota.
Mota kuma?
Baka iya ba ne?
No, na iya, amma dai ina tunanin kamar dai irin yadda kike ta min hidima da abubuwan da kike min a ce kuma yanzu za ki samu mota. Anya Laila aure na ne target ɗinki ba haukata ni ba?
Muhammad, kana da matsala. Ni ko ya za in so ka haukace? Ai ka jira ma tukun. Sai babana ya fara maka abubuwan da zai maka a matsayinka na sarkinsa. Ina ga mutane za su fi ganin ka haukace da dalili.
Ƙwarai kuwa zan haukace ɗin. Amma dai yanzu gaskiya kin ruɗa ni.
To ai gara ka ruɗe ni dai ba zan bari mijina ya yawo a mashin ba. Ba na ji da Allah na samu Salma ba ta da lafiya kuma ka gana ba ta tsaye.
Okay.
Labarina, labarina,
Assalamu alaikum. Sorry Salma, ba aiki mutu ba.
Kwamishinan wasanni.
Excellency.
Babba yarinya.
Mu za mu wuce gida. Da Allah ga amanar champion. Kada ka bari wata yarinya ta rabe shi. Kai ka daɗe da sanin kishi na.
Girman ki ne babban yarinya. Ai akwai matakan tsaro.
Au, ba a ma yadda da ni ba har sai an fara ajiya ta?
A'a, wai saboda kar a sace ka.
Magana ta gaskiya. Kyau babban yarinya. To, babban yarinya. To ai shi kenan. Kwamishinan wasanni an bani tsaronka. Wallahi ido zan sama duk inda ka kalla.
Idan na yi sai ka faɗa.
A rubuce yake.
Na ce ban so a dama labarin duniya kenan. Wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa.
Mahmud kenan. Dan adam butulu. Wallahi Mahmud, kai ba dan halak ba ne, ka ji kunya.
Ke? Ta yaya za ki zo ki samu mutum a gabansa ki gaya masa irin wannan maganar?
Wannan ba mutum ba ne, mutum shine wanda ya san halacci, ya san mutunci. Wannan shine mutum mutumi, ba mutum ba. Wallahi bari in gaya maka Mahmud. Kada ka ɗauka ka ci bulus. Na rantse da Allah sai Allah ya saka Sumayya abin da kai mata. Domin Sumayya ta ƙi kula mutane 'ya'yan masu kuɗi saboda kai, amma kai daga samun yarinya 'yar masu kuɗi kawai ka fara binta, ka manta duk irin gwagwarmayar da ta yi a kanka.
Ke Rukayya, ke Rukayya, wallahi zan miki walakanci da baki taɓa tsammani a rayuwarki ba.
Za ka aikata, za ka aikata, ka wulaƙanta wacce ta ga darajar ka ma bare ni, butulu kawai.
Dama kana da budurwa?
Wallahi ban da budurwa, kawai ƙarya take wallahi.
Ƙarya take kace? Mahmud. Soyayyar tawa kake ƙaryatawa? Na tsaya a gaban kowa, na faɗi soyayyarka. Amma ni yau ni kake ƙaryata tawa?
Idan kin ɗauka soyayya muke yi, to kin yi kuskure. Soyayya daban, mutunci daban. Ban taɓa soyayya da kowace irin mace a duniya ba.
Mahmud. Mahmud, me yasa? Me yasa kake denying soyayya ta?
Ba denying ɗin soyayya ki nake ba. Magana da na faɗa haka ne. Ba wata soyayya.
Look Mahmud, yarinyar nan ta fiye gaskiya. Kawai kai ne ka zo da abinki.
Excellency! Excellency!
Salamu alaikum. Ki daina kukan nan haka, Sumayya. Ki sani fa ba kowane abu ne mutum yake so Allah yake mallaka masa shi ba. Don haka ki yi haƙuri, ki bar batun Mahmud.
Ba zan iya ba, Umma. Ba zan iya mantawa da shi ba. Ki taimaka min, ki je ki roƙe shi ya dawo.
Kina ganin kamar ba za ki iya ba ko? Saboda farkon rabuwa ne. Amma a hankali komai zai shuɗe, zai shuɗe tare da shi.
Mahmud ba zai taɓa shuɗewa ba, haka nake ji a raina. Kuma don Allah ki taimaka min, ke zai fi ɗaukan ki da muhimmanci.
Gwara ke in roƙe ki, kin mai da al'amarinki ga Allah, domin shi ne zai miki maganin damuwarki. Kin san kina da farin jini, za ki iya samun wanda ya fi shi insha Allah, ko kuma ki riƙe Lukman, yana son ki tsakani da Allah.
Mahmud kaɗai nake so, Umma. Shi kaɗai nake so.
Excellency, ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka. Dan Allah ka tsaya ka ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka tsaya mun akai, ka zauna mana.
Ba zama zan yi ba, da hanyar gida nake. Na biyo ne kawai in ga idonka, in ga sabon Mahmud da na saba gani.
Ina cikin damuwa. Ba zan iya wannan maganar ba.
Damuwarka ta kai wacce ka jefa Sumayya a ciki? Ka dubi tsabar idonta ka ce wai ba soyayya kuke ba? Yanzu Mahmud lalacewa har ta kai haka?
Ka daina min wannan magana. Ta yaya kake tunanin zan bari a lalata min tsari? Kai fa ka san da cewa an yi min alƙawarin za a saya min mota gobe goben nan. Kuma gashi yanzu komai ya lalace.
Ya kake tunanin za ga daidai? Ka ci amana kai tunanin sakayya ba za ta biyo ba? Ya za ka ce sakayya Ubangiji ba za ta saka cikin damuwa ba?
Wa na ci amana? Kawai don na zaɓa wa kaina abin da ya fi shine cin amana? Ni yanzu ban da zaɓin da zan zaɓa wa kaina matar da zan aura? Umar, dan Allah ka daina zaƙewa.
In dai faɗin gaskiya da nake shine zaƙewa, dole in zaƙe maka Mahmud. Duk wanda ya ba daidai ba dole ne wani ya gaya masa cewa yayi ba daidai ba. Ya za ka saka yarinya cikin wani hali saboda kawai ka biya buƙatarka? Tuntuni tun da daɗewa ya kamata ya yi amfani da damar, amma ta ƙi.
Kaga ita ma ta je ta yi, ai ita ma tana da dama. Dan Allah Umar, in dai irin wannan magana za ka gaya min, ka daina zuwa, ka fita kawai.
Ba sai ka faɗa ba, zan fita.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Yana ciki ko?
Eh, yana ciki.
Assalamu alaikum. Lafiya kuwa?
Lafiya.
Amma yanayinka ya nuna kamar akwai matsala.
Na ce miki lafiya.
Mahmud, amfanin zaman tare shine fa idan mutum yana cikin damuwa.
Na ce miki lafiya da Allah. Ki bar ni in yi tunanina. I want to be alone, please.
Sannu, tashi ki sha maganin nan.
Mahmud ne maganina. Ba na jin zan iya haɗiye wani abu.
Mahmud shine ciwonki, ba shi ba ne maganinki. Don haka ki yi haƙuri ki tashi ki sha magani, ba na son ɓata miki rai.
Alaikum.
Wa alaikis salam. Rukayya, ga mu nan, shigo.
Sannu Umma, ya dai?
To ga ta nan dai. Tun jiya take fama da matsanancin zazzaɓi saboda kwanan da ta yi tana kuka.
Inna lillahi. Gashi jikin nata kuwa yayi zafi. Sannu Sumayya.
Yawwa.
To amma Umma, ya kamata mu je asibiti ai, saboda na ji jikin nata yana ta ruruwa kamar wuta.
Ni ma na ji. Na ruga na siyo mata magani a kemis, fama nake ta yi da ita ta sha maganin kika zo.
Yunwa nake ji.
Yunwa? To bari in kawo miki abinci.
Dan Allah ki taimaka ki kawo min Mahmud. Shi ne kaɗai maganina.
Sumayya, wai ke wace irin sakarya ce? Yanzu ke kike cewa a kawo miki Mahmud? Na ɗauka ai ko Mahmud ne ya zo gidan nan ya ce yana son ganin ki, ba za ki yadda ku haɗu da shi ba, amma da bakin ki kike cewa kina so ki gan shi. Wai me yake damun ki ne?
Ni dai ki taimaka min dan Allah.
Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi na tsani Mahmud. Kai, ko kura na gani ta taho ta bayan Mahmud za ta cinye shi, ba zan taɓa mishi magana ba.
Kada ki tsane shi, Rukayya. Ba mamaki ya gane kuskuren sai ki ga ya dawo. Ni dai kawai idan kin shiga makaranta ki faɗa masa ban da lafiya. Za ki ga ya zo.
Wallahi na tsane shi. Ke kanki da kike maganan nan ma haushin ki nake ji. To Umma. Amma ya kamata in ta gama cin abincin mu kai ta asibiti.
To ai sai a kai ta ɗin, ta dai ci abincin ko ƙaƙa ne ta ji ƙarfi.
Shikenan.
Labarina, labarina, na faɗo shi to za na faɗa ban so ai, yayye ban so ai, na ce ban so ai, dama labarin duniya kenan. Wata rana.
Excellency, akwai buƙatar mu yi magana.
Dama ko baka neme ni ba, ai za mu yi ta.
Wallahi duk abin da yaran nan suka faɗa ƙarya ne.
Kaga Mahmud, na fahimce ka. Kawai ka rabu da yarinyar nan ne saboda ka riga ka gaya mata a gabanta cewa baka soyayya da tare da ita. Kuma wannan shine dalilin da yasa ni ba zan gaya wa Laila wannan al'amari ba. Saboda dalili na farko din, Laila tana son ka sosai. Duk da na san cewa idan ta san cewa ka munafurce ta, za ta rabu da kai. Ni kuma ba na san Laila ta ƙara rasa saurayi. Wani abu wanda kai baka sani ba shine Laila mace ce mai son aure fiye da yadda kake tunani. Sannan ba ta daga cikin matan da suke iskanci. Dalili na biyu shine kuncin da za ta shiga idan ta fahimci hakan shine ba na so. Domin Laila ta haddasa farin ciki a cikin rayuwata wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Wannan ta sani alƙawarin cewa duk wani abu da na san cewa zai sa Laila baƙin ciki, ni ba zan sanar da ita shi ba. To amma fa ka sani, ba zan zira maka ido ina kallon ka ba. Matuƙar naga za ta yi kuka, to gara ta yi kukan yanzu domin zan sanar da ita.
Babu ma abin da zai faru. Saboda ita waccan yaran na rabu da ita ne tun kafin fara soyayya da Laila.
Kuma dai menene, ka kiyaye. Wallahi ba na son abin da zai hargitsa Laila. Ko menene shi?
Babu abin da zai hargitsa ta saboda ina son Laila fiye da yadda kake tunani.
Wannan damuwar ka ce. Allah ya sa mu dace.
Amin, na gode.
Kai, amma ban ji daɗi ba. To me yake damunta?
Wallahi matsanacin zazzaɓi ne ke damunta.
Ya salam. Wallahi baƙin ciki ne kawai. Shi sa nake matuƙar tausaya mata.
Ai dole ka ji tausayinta. Duk lokacin da Sumai za su samu irin matsalar nan da Mahmud, sai ta sha wahala saboda kawai ta riga ta ƙwallafa rai akan shi.
Shi kansa yadda ya damu da ita, ban taɓa ɗaukar al'amarin zai ji bai zama haka ba.
Pretending ne kawai. Da ya damu da ita, ko me za a ba wa Mahmud ba zai juya mata baya ba tamkar yadda ita ta yi a kansa.
Gaskiya ta yi halacci.
Na banza ba, tunda bai mata amfani ba.
Yanzu zan shiga class, in na fito sai in kira ki ma. Yau sai mun yi waya. Wallahi yanzu nan muka rabu da ita, take gaya mu cewa ta biya gidan su to makaranta. Ta tarar ta kwana da matsanancin zazzaɓi. Kwana ta tana kuka.
To.
Wai Mahmud, ya za ka yi da hakkin yarinyar nan?
Kai wani irin haƙƙi kake magana ne? Idan Allah bai kaddara cewa matata bace zan aure ta, ta ya kake tunanin zan kasance tare da ita? Idan ban ba ta dama mun rabu da ita ba, na ba wanda yake son ya aure ta dama ya aure ta, ta yaya za ta yi aure?
Waye ya gaya maka ba kai aka kaddara mijin da zai aure ta?